Gare kuma ta an baku dama. Assalamu alaikum mai sauraro, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ƙalubale daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a. Suna na Salma Yusuf, zan jagoranci shirin a yau kamar yadda muka saba kowane mako. A yaya sanyi, yaya iyali, yaya mata suke fama da harkar sanyin nan da ya shigo da yara, a ɗauki matakai na sa musu kayan sanyi da hana su fita na ba gaira babu dalili saboda yanayin iska da irin larurar-laruran da takan zo da shi. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu wucewa lafiya, amin. Mai sauraro, kamar yadda muka saba kowane mako mukan ɗauki wani maudu'i ne mu tattauna a kansa. Saboda haka yau ma za mu ɗau maudu'i ne na da ya shafi matasa, a wato harka ta jan ra'ayi na matasa akan 'yan uwansu matasa, inda za ka sami a yara ko kuma matasa ana da wani irin ra'ayi sai a jawo wani ciki. Kuma shi jama shi wannan jan ra'ayi yakan zo wala da jan ra'ayi mai kyau da kuma jan ra'ayi mara kyau. Saboda haka don tattauna wannan abin ina tare da wato Hajiya Halima Sule Lafiya Jari. Hajiya Halima, mu nemi kilale da maraba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya Halima, yau za mu tattauna ne akan wato harkar da ta shafi rayuwar matasa. In an ce matasa, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Su ake sa rai cewa su ne za su zama wato masu jagoranci a gobe, su ne za su zama masu mulki a gobe, su ne za su zama masu faɗa a ji a gobe. To sai zama sai kiga a cikin al'umma nan yadda muke tafiya, musamman mu a nan ƙasa Najeriya, muna da al'adunmu, muna da ɗabi'unmu. A cikin ɗabi'unmu da iyaye mata ko iyaye generally, ba mu cika sauraron 'ya'yayenmu in sun zo da koke ba ko wani abu. Saboda in yaro ya shiga cikin wata matsala ko matashi ya fara shiga cikin matsala, a iyaye su ne wanda kake fara kallo, kaga ko to ko baba na zan wa magana ko baba ta zan yi wa magana. Sai in ya tunkaro ki zai miki magana, kila kuna zaune kuna wani abin, kika daga idan kika kalle shi, ce menene kake tsaye a nan? Ya shafa kansa. To ka tsaya ni baka ce mun koyon ka, in ba za ka yi magana da Allah ce ka inda za ka je. Ba mu tsaya saboda yanda al'adunmu suke, ba mu cika a sauraro ko jin matsalolin 'ya'yan ba ko ba su dama mu san irin halin da suke cikin. To wannan yakan zama daga ƙarshe sai ki ga matashi ya koma wajen matasa 'yan uwansu a waje, wala ra'ayi ya daidai wala ra'ayi bai daidai ba. To a nan kuma za a zauna a ba da shawara, wala shawara mai daɗi wala shawara mara daɗi. Daga nan an canza tunanin wancan. Musamman idan kin duba yanayin da muke ciki yanzu, gangar siyasa ta riga ta kaɗa, kuma matasan nan da su ake amfani wajen aiwatar da abubuwa da yawa, wala masu daɗi wala marasa daɗi, musamman harkar da ba siyasa. To in ɗanka ya faɗa cikin irin wannan koko ya shiga cikin matsala ya rasa abokin magana, sai Allah ya jefa shi a cikin wa'annan matasa masu irin wannan ɗabi'ar. Kin san shi wanda yake so ya janyo ka cikin ɗabi'ar mara daɗi yana da kwantar da kai. To wannan kwantar da kan abu ne muhimmin wanda ake buƙata ya zo daga gare mu, musamman iyaye. Mu kwantar da kanmu, mu yi wa 'ya'yan magana, saboda wani yana can zai kwantar da kai yi masa magana ya dora shi akan a bigiran da ba shi kenan ba. To a hajiya, za mu kalli wannan maudu'i na wato matasanmu, musamman akan magana jan ra'ayi na 'yan uwansu matasa da tsindamawa cikin harka ta daba siyasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wannan magana da aka ɗauko a kullum duk sanda aka yi zancen matasa. To nakan ajiye kaina matsayin uwa. A kowane fanni na tsinci kaina uwa ce ne. Domin ina ganin duk sanda ka haifi ɗa da har ya kai mazalin da zai aure. To ai kai ka san ka zama wani abu a cikin al'umma.
Al'umma gaskiya.
Da ya kamata ka bada shawara, ka tsawatar, ka kuma duba ka gani ka yi gyara. Yanda kika ɗauko tun farko, matsalan tun farko daga gida ne. Idan abin da ya sa na ce daga gida shine ai iyaye su ne ginshiƙin rayuwar ɗa har ya zama abin da zai zama. Ko shugabanci ko shugaba ya zama, idan iyayen na nan da rai sai ya je wurinsu.
Gaskiya.
Saboda haka har an zo wani abu da ya kasance cewa idan iyaye suka saka mai 'ya'yansu suna jansu a jiki, to sai a rinka magana ana cewa ai ɗabi'a ce ta Yahudawa suke yi, ai gidan na gidan Turawa ne, wani rayuwa suke irin ta Turawa ba irin ta Bahaushen mutum ba, saboda ya ja 'ya'yansa a jiki sun zama abokansa. Wanda 'ya'yan nan naku ku ne abokansu na farko, ku ne mashawartansu na farko, ku ne kuma waɗanda za ku duba ku ga me ya dace su yi. Ke za ki kula da suturarsa, me ike ci da me ike ta'ammali. Hata wannan abin da ya gurɓata mana rayuwa yanzu, harka ta waya. Idan baka ja su a jiki, ta yaya za ka san ma me ɗanka ike yi?
Haka ne.
Saboda haka idan ya kasance cewa iyaye sun kyamaci 'ya'yansu, ina amfani da wannan kalma, ina magana da wannan kalma ta kyamatan 'ya'ya. Domin duk inda ka haifi ɗa baka ja shi a jiki ba, daga ran da ka yaye shi daga nono, ka sallamar da shi kenan.
Ka sallama a duniya.
Ka bar wa duniya.
Subhanallah.
Kaga yaro ma ɗan ƙarami na ta gariri a cikin unguwa. Kai ka san cewa eh dole ya shiga wannan yanayi.
Gaskiya.
Saboda haka ƙalubalen ni dai akan iyaye na ajiye shi takun farko. Idan muka saki wannan kujerar na ce mu ne iyaye, wannan abubuwan gaba ɗaya a wuyan mu ya rataya, to wasu za su ɗaukar mana ragaman a waje.
Haka ne.
Idan ka kasa tarbiyyatarwa, akwai wanda zai tarbiyyatar maka da ɗanka a waje.
Akwai matashi ɗan uwansa a waje yana can wani
Kuma ka ajiye abi ne, wala nagari ko wanda ba nagari ba. Mun fi haɗuwa da wanda ba nagari ba a yanda muke cikin wannan ƙarni na wannan zamani da ake ciki. Saboda haka abu ne da za mu duba sosai, mu ɗora alhakin akan iyaye, su ne za su ba da gudunmawa mafi mahimmanci akan rayuwar mu 'ya'yanmu.
Hajiya Halima Sule kenan a wato Lafiya Jari, inda ta yi jan hankalinta farko akan iyaye. To kamar yadda muka sani, filin nan mukan zauna ne a mata mu tattauna. To alhamdulillah, maman yaran da matasan ta riga ta karasu, Hajiya Mai Rabella ta Ahib kenan. Hajiya Mai ne miki lale da maraba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A Hajiya, bar mu dawo kanki saboda mun riga mun dora, saboda na tabbata harka ce ta tafiya da mota da wani ne shi ne ga matsala. To kamar yadda na sanar da ke can satin da ya wuce cewa za mu tattauna akan wannan jan ra'ayi na matasa akan yan uwansu matasa. To a Hajiya Halima ta dan koro bayanai akan iyaye. To bari mu dawo kanki Hajiya Mero. Hajiya, maganan nan ta matasa, yau matasa muke so mu kalla cewa su ne a wato ƙashin bayan al'umma. Idan matasan mun na yau suka gyaro, tabbas gobe za ta gyaro. Amma idan muka yi matasan mu rayuwarsu ta taltalce, ko su kansu suka taltalce baki ɗaya, to hakika goben mu kuma akwai alamar tambaya katuwa a cikinta. To ita Hajiya Halima ta yi magana akan wato hakkin iyaye musamman su suke da hakkin su yi wa ya zama na su saurari 'ya'yayensu. Muna da wata ɗabi'a mu musamman mutanen nan haka a Najeriya, ba mu da ɗabi'ar sauraron 'ya'yanmu idan suka taho da matsala. In suka kalli fuskar mu suna da matsala, za mu kalle su mu ga cewa a cikin mota suke, amma muka ga in suka kasa yin magana sai tsawa: in za ka yi min magana ka yi min, in ba za ka yi magana ba ka tafi. To idan wani ne abin yake damun shi a cikin zuciyarsa, sai ki ga ya koma waje, ya je ya fada a cikin wato matasa 'yan uwansa, inda ake samun jan hankali wanda Bature yake kira peer group ko peer pressure.
Daga nan gurin irin shawarar da suka dora masa, to a nan gurin kuma ita daga nan ake dorawa, inda yake haifa mana musamman matsala ta bangar siyasa, wanda in kin dubi bangar siyasa, bangar siyasa ba ta karewa ba tare da shaye-shaye ba. Sai an sami harkar shaye-shaye ta shiga, an ba shi shawara, ya tsallaka daga nan, ya faɗa nan, ya faɗa nan, kanan kuma a zo a sami wato ƙarshen bayani, wala ya daɗi wala bai daɗi ba. Jami'ro, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Amin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da yasa na fara da sunan Allah. Komai za ka yi a rayuwar nan, in dai ba za ka bi dokan da Allah ya kafa mana ba, ba za mu ga daidai ba. Yanzu a auratanya, ai da akwai dokoki na aure ko? Da akwai kuma dokoki na a riƙa neman sulhu da za a zauna lafiya da auren, ba za a samu yawan mutuwan aure ba. To yawancin yaran da muke gani a kwararo-kwararo, za ka samu ko iyayensu ba sa gidan, ko a'a iyayen suna gida, ba su ne masu gata a gidan ba. Saboda ba su ne masu faɗa a ji ba.
ba su ne masu faɗa a ji
Saboda haka za ka ga yaran sun wulaƙanta. Wannan aure saki da muke gani, ana gani kaman tunda Allah ya baka ragamin ka yi saki, ka aura ka sake, ka aure ka sake, kuma ka ɗebi yaran ka sa tsakar gidanka ka ce kai ne da 'ya'ya. Da akwai abin da Bature ya ce yake kiran psychological support na yara, inda ma ƙwaƙwalwansa zai yi aiki cikin natsuwa inda iyayensa a gidan nan. Kuma da akwai inda ko da uwar ba ta cin komai, ba ta cin daɗi, ba ta da abin daɗin da za ta bashi, in yana ganin uwarsa,
akwai ka ganinta da maganarta.
Da akwai inda zai ɗau mahimmancin ganin uwarsa a gidan nan, da wani abin ma zai haɗu, ko kuma wani abin ma za a sa shi ya yi na alheri. Amma duk wannan ba ma ganinsa. Muna ganin Allah ya ce mu aura, in ba ma in muna da matsala mu saka. Saboda haka wani yanzu ka tuntuɓe shi, ya yi aure sau 60, ya saki mata 60, wayansu sun aihu, wayansu ba su aihu ba. A tsakar gidan nan ba za ka samu yara ƙasa da 30 ko 40 ba. Kila mata biyu ne a gidan, kuma su kila nasu 'ya'yan ba su fi ɗaya ko biyu ko uku a ciki ba. To sauran 'ya'yan nan suna hannun Allah, suna hannun
mutanen waje.
Mutanen waje, suna hannun matasa 'yan uwansu. Wani ma an masa ɗaki a wajen gidan, a shagon waje, saboda kar ya ma dame su a tsakar gidan, an fidda ƙofarsa Ta can waje.
ta can waje. Ba ma za a ga abin da ike yi ba, da abin da ya da abin da bai ba.
Ba a sani ba ma. Saboda haka wannan tarbiyyan na tsakar gidan nan za ka ga yana da illa. Au yaran su nemi inda za a gaya musu mai daɗi, in mata ne su shiga wani halin ƙaƙani-ƙayi, in kuma maza ne shiga halin da matasa 'yan uwansu maza za su sa su, har ya kai ma wa'yansu ma ba za su riƙa zuwa makaranta ba, ko da ka yi ƙoƙari ma ka sa su a boko, suna bin abokansu kwararo-kwararo, har ya kai ga yaran nan za su shiga shaye-shaye, har ya kai ma inda ko da an yi magana a gida ma yana da cha brother da zai je ya gaya ma a waje.
A waje.
Kafin ma ya ɗau magananka sai ya je wajen cha brother ya ce, "Cha bros,
Ko ya ka gani ne?
Ya ka ga wannan maganan ne?" In wannan ya ce, "Share su kawai."
Shi kenan.
Ya share su.
Ya share su, subhanallah.
Ko kuma ya ce, "Wa ya gaya maka? Wai matan gidanmu ne, kai ma za ka ji maganan mata, kai ma za ka zama banza."
Wannan maganan ta wuce, ko da maganan da zai gyara ce, ko da maganan da zai gyara halayensa ne, ya zubar da shi.
rayuwarsa
To a haka ake rinjayensu su shiga wani halin.
Hali daga nan sai a shiga, wato in muka ba jami'ar anan ba za mu, tun da kika kawo wannan gaba, ba za mu ɗauki idanmu daga kan cewa wannan rinjaya da ake samu ta sasu musamman wajen chabros. Kin ga daga nan shi kenan an shiga cikin shaye-shaye.
An shiga wata duniyar
An shiga wata duniyar ta daban. To daga nan kuma kin ga ire-iren su su ake tsinta a mai da su 'yan mangar siyasa, 'yan dabar siyasa. To yaya za mu yi da wannan al'amari na matasanmu da shiga da tsunduma cikin daba da bangar siyasa?
Ai ba banga kaɗai ba.
To.
Wajen recruitment na sata suna ciki. Recruitment na extremism, ban san da zan faɗa.
Tsanani.
Tsananin.
Tsanani ra'ayin riƙau.
Ra'ayin riƙau suna ciki. Wajen shaye-shaye suna ciki. Wajen banga suna ciki. Wajen ɗaukan amarya suna ciki. Duk abin da ko sara suka ne yanzu in ka analyzing su ne. Saboda haka
Ƙwace waya ne ma a hanya su ne ɗin ne.
To ai ƙwace wayan wannan ƙaramin aiki ne Don ba su da kuɗin da za su je su nemi abin nan da za su
sosai.
Su ɗan ai chabros ɗin.
A yi chabros ko a yi zoƙa ko kuma a'a a ɗan watsa na a zama high, a zama yana cikin mutane irin nasa.
To fa.
Babu wannan wayan da za a kwata, ba abin kirkin da za a yi da shi. Sai dai a je a wajen chabros a samu na sha, a samu na zoƙa, a ci gaba da ko a yi bacci, a tashi a je a yi aikin a sha. Shikenan.
Duk irin wannan su ne irin wato irin rawar da wato jin ra'ayi na matasa yake faruwa akan matasa
kenan. Kuma yana cikin abubuwan ma da yake sa yara ba sa ƙoƙari a makaranta, har a samu wani abu qualifier da yake zubar da yara daga makaranta. Sai yara sun kai SS2 za su shiga 3 ana qualifier. Yawanci da sun ji qualifier ma ba sa sake zuwa makarantar, don sun san ba ƙoƙari suka yi ba. Wa'yansu ma ba makarantar suke zuwa akai-akai ba. Saboda haka da akwai da yawa da daga sun ji za a yi qualifier ba sai sun zauna ba ma, sun riga sun tsame kansu, ba za su sake zuwa makaranta. Kuma ana qualifier ɗin nan mutum ya daina zuwa makaranta kenan.
Subhanallah.
To cikin wa'annan ne za su shiga 'yan bangan, za su shiga 'yan ɗaukan amaryan, za su shiga 'yan kwatan waya, za su shiga 'yan sata. Kuma a su za a yi recruiting na masu leƙe su san inda arziki yake da za a je a sata in lokaci yayi.
To a bari mu koma ga Hajiya Halima, wato lafiya jari. Hajiya Halima, kin ji abin da wato mamanmu babban yayanmu ta koro akan wannan al'amari, wato na jin ra'ayi na matasa zuwa ga matasa 'yan uwansu, wala i zama mai kyau, wala i zama mara kyau. Hajiya ta yi magana har ta shigo da maganar ilimi a ciki. Yanzu ina so mu koma kan al'umma. Wani irin rawa al'umma ya kamata su taka a wajen irin wannan ra'ayi da kuma wajen jan hankali da wajen gyaran al'umma mu, musamman matasan mu?
Hajiya Salma, wannan magana abu ne da idan muka duba sai muka cewa tun a baya mun saki abubuwa da dama a cikin al'ummarmu, wanda da idan yaro ma ina yi ba daidai ba a cikin unguwa, to al'umma su suke fara tsawatar da shi ma iyayensa ma kafin su ji. Sai ka ga mutum ne ya san cewa ai dan gidan nan dan wane ne, na gan shi a wuri kaza, sai ya je wurin ne ce kai me kake a nan, tashi ka wuce ka tafi gida. Yanzu duk babu waɗannan abubuwan. In dai jifa ta wuce kanka Kan kowa.
ta faɗa kan kowa. Ai ko in ta faɗa kan kowa za ta faɗo kanka.
Ko kin gwada ma yaran ba za su saurare ka ba.
Na zuwa Hajiya.
Ai magana muke wace rawa za a taka, ko ba haka ba? Ai duk ɗan da ka gan shi ma a wurin nan, ai ya tashi ya zama shine uban kansa. Shine
Ok, a Hajiya Halima, bara mu tsaya, kowa ya tashi ya zama ɗan kansa da uban kansa. To bari mu koma wajen abokin aiki na domin laika sashen mu na tallace-tallace domin karɓar wa'annan saƙonni. In muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Amin Bello, bismillah.
Kalubale. Kalubale.
Mai sauraro, barkanmu da dawowa daga ɗakin a sashen mu na tallace-tallace. Yanzu kuma za mu ɗora a inda Hajiya Halima a Lafiya Jari ta tsaya. Hajiya Halima, sai mu ɗora daga inda kika tsaya.
Kamar yana ɗauko magana ne nake cewa 'ya'yan namu yanzu sun zama shugabannin Sun zama iyayen kansu, ba wanda ya isa, ba kuma wanda zai hana su.
kowa ya zama kowa ya zama kansu da kansu. To.
Domin kai ma da ka haife su faɗa kake ta ya fi ƙarfinka.
Asha asha.
To kuma waye ba zai fi ƙarfinsa ba? Wannan kalmar da muke faɗa wasu kalamai ne da muke daɗa gurɓata rayuwar waɗannan 'ya'yan mu iyaye. Domin ka gaya ma makocinka ko ɗan uwanka ka ce ai ni wannan ɗaya ma fi ƙarfi na, to ka sake shi ya tafi, ya zama na wanda ya dace ya ɗauka, dole kuma ya faɗa ai mara daidan ma aka fi samu.
Wala daidai wala ba daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka duk waɗannan abubuwar ni a matsayina idan na duba ɓangaren siyasa, san ga cewa ya kamata ma matasan mu su rinka ma amfani da lissafinsu, domin idan ka duba sai ka ga cewa to wannan bangan da ka tafi kake yi saboda an riga an rusa kwakwalwarka daga wanda ka zo da shi duniya, ka sai wata sabuwar kwakwalwar wanda ka ajiye shi a turban shaye-shaye na ƙwayoyi kala-kala. Don irin kwakwalwar da ka siya kanka kenan, don ba shi Allah ya halicce ka da shi ba.
Gaskiya.
To idan ka duba sai ka ga cewa wannan rayuwar da na jefa kaina, Hauwa ne ya ce in zo in rinka bin sa ina ɗaukan makami. A matsayin ka ma tukunna na ɗan musulmi, idan ka kashe mutum waye kai? Idan ka so kar illata rayuwar mutum waye kai? Ballatana kuma ka zo ka duba cikin society ɗin da ka fito, me kake yi? Ana ce ai wannan ɗan banga ne, wannan ɗan daba ne. Wannan kalmar da ike biyo ɗan suna ne fa da ka canza ma iyayenka. A kullum ina ga matasa, suna ne da ka canza iyayenka. Sunan mahaifinka wala Malam Muhammadu, Malam Abdullahi, Malam wai, ka ce da shi banga ko daba. Ba faɗan hajiya aka ce ko ɗaliji ko ɗan malam ba, ɗan banga. Idan matashi ya zauna ya yi tunani da kwakwalwarsa tun daga farko, an canza maka suna, an canza mahaifinka, an ci mutuncin ku. To waɗannan abubuwan su ya kamata matasan da su fara ɗaukowa suna dubawa. An ce ɗan shaye-shaye, kai ɗa ne, mahaifinka shi ne shaye-shaye.
Ta wato Hajiya Halima, a nan gurin wato abun yana ɗaure min kai. Idan ka zauna su kansu matasan, ai akai abu ya kamata ka tacewa kan ka duba ka ga menene daidai. Shin in daba da shaye-shaye da wani ne, ko ka yi shaye-shaye a baka kuɗi ka yi shaye-shaye ka yi daba, shi wanda ya baka ina nashi 'ya'yan, ina 'ya'yan uwansa, ina kannansa suke?
Babu.
Da kake yi wa ka gani tattibin nitsatsen mutum a cikin harkarka?
Babu.
To a bai kamata a ce a yanzu matasanmu sun koyi hankali, sun yi amfani da wato ba su yi waiwaye adon tafiya, su kalli baya mai ta haifa, me ya faru da na baya, da ni na gaba yanzu na zo zan dora, ya rayuwar wane ya kasance, ni me nake so ta wata zamba. Su kansu ai su matasan su ma suna da damar da za su yi wannan tunanin, amma to kuma a cika ce zance na shaye-shaye kwakwalwar ta ba za a yi tunanin ba ko?
A'a.
Subhanallah, bari mu koma ga Hajiya Mero. A Hajiya Mero, a matsayin ki na uwa da kuma wadda take ta ta'amali da wato matasa shekaru masu ɗimbin yawa, kuma wannan kusan ce duk wanda yake harkar wato cigaban matasa a Kano ya san irin gudunmuwar da wato ƙungiyar ki ta bayar a Kano ko take bayarwa a Kano wanda ake tafiya a kan shi. Yaya za mu kalli wato rayuwar matasan mu 'ya'ya mata su kuma?
Tunda su ma akan same su da wa'annan abubuwan, a samu pressure, wannan ta gaya wannan, wannan ta ba ta shawara, wancan ta ce kaza, wannan daga nan shikenan sai hankali sai ya tafi, rayuwa sai ta canza gaba ki ɗaya.
Kafin fara, ina son ja hankalin matasa da maza da matan su san kowannen su fa Allah ya halicce su inda yake son mutum na gari ya zama. Kar su riƙa canja ma kansu alƙibla, don kowa ka gani a duniyan nan Allah ya halicce shi da baiwansa. Kar mu zubar da baiwanmu kuma mu je mu ɗau wani kuma mu rataya mu kanmu. Kuma ba wanda ba zai iya gyaruwa ba.
Amma ya lalace.
Ko ma halinka kana ganin ya lalace, ya gurɓace, za ka iya gyarawa, don a zuciya take. In za ka iya yaƙi da zuciyarka, abin da ya sa na fara da wannan, kar kawai mu riƙa faɗan duk abubuwan da yake munana akan abubuwan da mu ja hankalinsu
akan wanda muke ba.
In za ka iya yaƙi da zuciyarka, kowane irin shaye-shayen da kake, kowane irin halin da ka ciki, kana iya dawowa. Kuma balle kai ɗan musulmi, kana iya sa kanka kai istighfari, kai abubuwa da yawa, da akwai addu'o'in da za ka yi ma Allah ya sa ka nutsu.
So gaskiya.
Duk wayannan ina son in ba matashi wannan ya ajiye a hannunsa na hagu. Amma kuma a yanzu da akwai 'ya'yanmu mata da yawa
da yawa
da suke cikin shaye-shaye.
Wanda kuma sun fada ne ta hannun shawarwari ko jan hankali na abokai.
Da shawarwari na jan hankalin abokai da kuma wayansu a irin tsananin zamantakewan aure suka fara shaye-shaye.
Subhanallah.
Eh, don za ki ga wayansu magidantan ba su iya magana da matansu ba, ba su iya daɗaɗa musu rai a tsakar gidan nan.
Tarairaya.
Kana ganin mutum kullum ya shigo gida sai ya hantare ka, kullum ya shigo gida banda mugun magana ko kuma hantara ba abin da zai maka. To kai kanka
Ko a gaya maka wata magana da za ka sa ka zama makaskanci.
Ko kuma ya gaya maka maganan ma da za ka nemi maka kashe kanka.
Subhanallah.
To duk wannan yana sa shaye-shaye. To kuma da akwai matasa mata da yake kawaye ne suka sa su kuma suna yi ba su san illansa ba, amma kuma wayansu sun zarce inda da akwai sanda muka tara matasa mata irin muna musu irin wannan bitan. Masu shaye-shayen nan fa yawanci wallahi kika ba su kula na rana ɗaya za su iya canjawa.
Za su canza. Allah Ubangiji sa su canza.
Wallahi, don kin san na ce da akwai psychological need.
Wato canjin tunani ko buƙata na kyakkyawan tunani.
Buƙata Na a nuna maka so ma, ko a gidan iyayenka ko a gidan kowa ma, a nuna maka ana son ka, a nuna maka kai mutum ne, a nuna maka kai za ka iya zama mutum ma.
So
So duk wannan yana sa matasa wani lokaci su sa a zuciyarsu kaman ba a san darajarsu ba. Su kuma a garin neman darajar nan
sai su je sai a yi musu shawara mai daɗi a ta can inda ba shi da kyau ɗin.
Shikenan.
Kuma sai a ɗora sun an ɗora su sun tafi kenan.
Exactly. To a nan abin yake gurɓacewa. Da akwai yarinyar da za ta yi miki kirarin ta ce duk abin da nake sha, in wani namijin ya sha, wallahi sai ya mutu.
Ikon Allah, Allah shi kyauta. A mai sauraro, kaji yadda tattauna mu ta kaya akan wannan al'amari na jan hankali na matasa akan yan uwansu matasa, wato a wala su a ja hankalinka ka faɗa hanya mai kyau ko a ja hankalinka ka faɗa hanya mara kyau. Inda Hajiya Halima ta yi magana cewa iyaye suna da rawar da za su taka mai tsanani a cikin sauraron 'ya'yansu in sun zo da matsala, ko kai ka fuskanci cewa akwai matsala.
Ka ba su hankalinka domin ka san ma menene matsalar da suke ciki don a samu mafita. Inda Hajiya mata a Hajiya Mera mata kuma maimaita wannan magana ta wato iyaye. A kullum akan yi iya maganar iyaye da farko saboda iyaye su ne ginshiƙin rayuwa. To kafin mu ci gaba mu dora a shirin, za mu duba wayoyi, na ga suna ta shigowa, wanda ba su samu lambar da za su kira mu akai ba, akwai 09024414961. Zan sake maimaitawa ka a ce na faɗa da sauri: 09024414961, domin mu ji naka ra'ayin akan wannan maudu'i da muke tattauna. Salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da wa muke magana?
Basira Dawakin Tofa a kan layi.
Na'am.
Basira Dawakin Tofa a kan layi.
Basira mai basira Dawakin Tofa.
Masha Allah, gaskiya kun ɗauko maudu'i matuƙar muhimmanci.
To.
Maudu'in ɗin yayi ta so ya kamance ne na duniyar ma a yau na last week da aka gama ranar Alhamis.
To.
Wannan abubuwan da shugabanni ya kamata su tallafa wa matasa. Kamar yadda na bibiye Hajiya yanzu dai na kunna rediyo, irin abin da take faɗa, tabbas akwai wanda idan ka tallafe su, wallahi abin da suke za su daina shi. Dole ce take sa su, domin menene dole? Zai kasance akwai 'ya'yan makota, 'ya'yan masu kuɗi ba sa tallafa musu da abinci ko wani abu. Ko da za su yi wani misbehave haka, ba za su yi correcting din sai wajen gyara ba. Kuma sai su ɗauko wata ɗabi'a ta banza ta wofi yadda za su ɓata wa 'yancan mutanen, ganin cewa suna kuma tarayya da 'ya'yan. Kira na da jan hankali ga iyaye 'yan unguwa wanda suke tare da 'ya'yan wasu, da su ƙoƙarin ɗaukar kowa a matsayin ɗansa. Ta nan za a faro gyara. Sannan gwamnati ita ma yana da kyau ta nemi masana'antu ta ce kowa ga fasantin matasan da za su ɗauka aiki. Sannan kuma sai gwamnati ta rage musu tax irin na abubuwa da ake tatsar su. Sannan sai a zuzzuba mata matasa, a ce kowa ga irin adadin matasan da zai ɗauka. Wallahi ina baki labari, yanzu haka kin ga a da muna ƙananu akwai inda ake ɗibar 'yan shara, amma yanzu babu su. Kuma matasan yanzu inda za ka ɗauka, duk da wasu suna da girman kan, wallahi za su yi 5,000 na shara a monthly, domin me su kasance suna samun wani source of income na wani ɓangare na daban.
To mai basira, a mun gode ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bayar, da fatan masu sauraro suna bin mu a cikin wannan shiri namu na ƙalubale. Mun gode. Bari mu sake ɗaukan wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya sunan mai magana?
Masha Allah, kai tsaye kina tare da Abba na Annabi da ke garin Balare, ƙaramar hukumar Aji.
To Abba, ka ji da maudu'in da muke tattauna a kai?
Yawa, ai alhamdulillah, na ji. Gaskiya ne abin da kuke magana da ake yi. Gaskiya ya kamata a ce ana tallafa matasa domin su ne ƙashin bayan rayuwa. Saboda aka taimake mu, mu ne manyan gobe, nan gaba mu ne gwamnonin da suke kan mulki, mu ne tsararru, kuma mu ne duk wasu mutane da za a gani a alfahari da su. Abin da muka ga manyan mu sun yi yanzu, shi za mu kwaikwaya nan gaba. Kamata a tura mu akan saiti mai kyau wanda ko bayan baran manya za su yi alfahari da mu, kuma ƙasar mu za ta ci gaba.
To ai kuma ya kamata su kusaita kwakwalenku matasan.
Gaskiya ne. To ai kuma kin san an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma kin ga su kuma saboda a dan kwairan gama hankali, tunda su sun fi mu sanin duk abin da duniya take ciki, su za su dinga lallamin mu dai a haka a hakan har mu ma Allah ya sa mu gane abubuwan da ba mu gane ba.
To Abba, mun gode da wannan gudunmuwa da kai. Hajja, kina jin abin da Abba yake faɗa, shi a lallashe su, a lallaba su. To a kafin mu fara ɗauka wayoyin nan, a duk mun kalli abubuwan da sukan jajjawo ko na matsaloli. A Hajiya Halima, a minti 2 ki gaya mai ita gwamnati wace irin rawa za ta iya taka wajen saita wa'annan abubuwa, duk da cewa gwamnati muke yi ta demokaradiyya, akasarin kuma matsalolin nan da muke samu na yaran nan, musamman in aka samu wajen wannan tunani na yara ya guɓace ya fada cikin harkar siyasa, sai ki ga ita demokaradiyya suke yi wa.
To, minti 2 dai da kika ce min a yi haƙuri dai kan yi dai iya abin da zan iya faɗa.
To.
Idan muka duba sai muka suwa ma suka kawo gwamnatin, sai muka ce wai eh, Ginshiƙin bayan fitowar gwamnatin ma matasan ne, maza da mata. Kuma me zai hana su ɗin nan ba za su mori wannan gwamnati ba? A ba su ilimi kyauta, a ba su aikin yi, a nema musu wani sana'a, tallafa ma rayuwarsu. Ko mun kankantan sana'a sama ma matasanmu, ko ya ike, wallahi za mu samu gyara. Amma ba wai sai mun zo mun gama mun dawo an daina ma buɗe shafi na matasa ba. Me kake son sai to? Ka ɗauko su daman ka kwaɗaita musu wannan harkar, a lokacin kake ba su 'yan kuɗi suke samu har suke siyan abubuwan da suke sha, suke abubuwan da suka ga dama. Ka zo yanzu ka dakatar, ka ma kyamace su, ka daina neman su, ba su isa ma su zo kusa da kai ba. Ta yaya ba za su shiga wani hali ba? To dole gwamnati ta dawo ta duba, domin waɗannan matasan da muke gani can muna amfani da su ne abadan, su ne time bomb ɗin da muke zaune tare da su.
A wato dai akalla a ƙasar kenan kowace ladan kuturu ya masa.
Sosai kuwa.
To bari mu kuma ga wato Hajiya Mirabello ta AHIP domin mu ji ita kuma ɓangaren ta yadda za ta irin abin da gwamnati ya kamata ta yi mana wajen a gyara rayuwar waɗannan yara da kuma su kansu matasan, da yan irin abubuwan da ya kamata su tsaya su hanga su kalla don ɗora kansu akan seti na gyara.
Ɗaya, muna da masu shaye-shaye da yawa, kuma ba mu da rehabilitation center na matasa. Na koma waye, da muna da ɗaya da take aiki a Kiru. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta gina ta da kowane facility da zai ajiye matasa kuma ya riƙa gina masa kwakwalwarsa, kuma yana abubuwa da yawa har ya koyi sana'a. Amma baya aiki.
Me yasa ba aiki?
To, ban san ko da akwai abin da ya sa ba.
Amma kawai aikin ne bayi.
Babu da
Ba a kai marasa, ba a kai yara masu larurar ne, gara a ba su a cikin gari su sai ta ta a titi.
To, in gwamnati za ta sa wannan ɗin ta ci gaba da aiki, kuma duk wani ƙananan centers da za a sa a other menene senatorial district, a sa musu, don yaran nan fa sun fi ƙarfin center ɗaya.
To, ko dai Hajiya ba kya ganin cewa a nan iyaye ne suke kin a ɗau 'ya'yayensu a kai su rehabilitation center ɗin, wato inda ake gyaran hali na yara masu wannan shaye-shayen? Wa'ansu iyayen ba su so a ɗau 'ya'yansu.
Akwai iyayen da suke nema da kuɗi ma.
To, amma wa'ansu ba sa so.
To, waɗanda suke so a buɗe musu mana su kai 'ya'yan, daga nan za a fara.
To, wurin a kulle yake?
Duk wanda zai hau sama ya hau kan takarda, ai gwamnatin ta fara kenan. Waɗanda iyayen da suke so a buɗe musu su kai, kuma da akwai wanda suke so masu biya kuɗi.
To Hajiya, bari mu ɗauki wannan waya ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa rahmatullah, malamai, fatan alheri a gare ku.
Barka ka dai, mu ma mune maka fatan alheri. Ya sunanka?
Ko kai tsaye Mudassir Usman Goron Dutse.
Goron Dutse.
Na, to alhamdulillah, na ji wannan maudu'i da ake magana a kai. A sannan ni dan lokacin da zan yi aka shi ne, wato idan aka duba rayuwar matasa, kin gane, ko da yaushe ana batun gwamnati gwamnati, to amma kuma al'umma da su kansu matasan su ne a haku da su wani abu domin saita rayuwarsu. Wato za ki ga cewar kamar a cikin unguwanninmu, a musamman irin unguwanni na da, za ki ga cewar matasan kusan duk sun san kansu. Sannan kuma za ki ga cewar da yawa akwai waɗanda suke zuwa kasuwa ko suke wata harka. Za ki ga cewar waɗanda ba su da aikin yi kaɗan ne daga ciki. Waɗannan masu yin aikin yi, idan da a ce muna da zuciya da ra'ayin taimakon, to za mu iya zaunawa a ce mu fitar da wata ƙungiya a ce ta unguwar, ya kasance a ce duk ƙarshen wata a ce kowanne daga cikin mu ga abin da yake bayarwa, sai mu zuwa mu ga a cikin matasan da muke da su a unguwa su wane ne ba su da damar da suke zuwa kasuwa ko kuma suna yin wani abu, amma kuma da a ce jarin da yake hannun su ya fi haka, to rayuwarsu za ta ci gaba fiye da haka. Sai mu duba mu ga wata hanya za mu guje bace su mu a matsayin mu na 'yan uwansu matasa.
To.
Bayan haka za ki ga cewar a kamar a in kika duba kamar harkar bidiyo haka, za ki ga cewar akwai group group da yawa. To ta wannan hanyar ba matasan idan da a ce muna da zuciya, wallahi za su iya taimakon.
To mun gode na Goron Dutse ƙwarai da gaske da wannan a shawara da ka bayar, da fatan wanda suke da haƙƙi akan al'amarin suna ji kuma za su yi gyaran.
A duba da yanayin lokaci, lokacin da muka zauna nan muna ganin kamar awa ɗaya kamar shekara ce za mu yi, to ba haka take ba, saboda akwai maganganu na cin mutane a cikin zukatansu. A babu yadda za mu yi, dole ne mu dakata a daidai wannan gabar, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon, idan muka dawo in ɗorawa za mu yi, sai mu ɗora ko kuma mu zo da wani sabon maudu'in. A madadin Hajiya.
Salamu alaikum.
Sai
Bello.
Assalamu alaikum, Halima Lafiya Jari.
Halima Lafiya Jari. To sai ni Salma Yusuf da na jagoranci shirin, sai kuma shugaban sashen shirye-shiryen gidan Radio Freedom Muryar Jama'a Aisha Bello Mahmud, sai abokiyar aiki Asma'u Dalhatu wadda take hutu ita ma. Haɗuwar alheri wani makon.
Muryar Jama'a.